Albani yana cewa in Zakzaky malami ne, ya kafa littafi ya koyar da mutane, ko kuma Zakzaky ya ci amanansu a MSS da waɗansu maganganu makamanta haka. Sai sa muka ga bari mu waiwaya mu gani wannan maganan gaskiya ne. Da farko, Zakzaky ya bayyana da'awansa ne a fili a shekarar ta 1979, wanda da'awan shi ta bayyana a fili, yana kira, yana da'awa zuwa ga Islamic movement. Sai dai Albani Zaria an haife sa ne a 1960, wanda aka kwatanta za ga cewa tsakanin fara da'awan Zakzaky da haihuwan Albani zai zama lokacin da Malam Zakzaky ya fara da'awa, Albani yana da shekaru 19 ne a duniya. Wato Albani bai kai shekarun da ma za a ce sun haɗa makaranta ko waje ko wajen rayuwa ko aji ko wani abu tare da Zakzaky ba, balantana har ya san waye Zakzaky ya yi magana a kansa. Lokacin da Zakzaky yake ABU Zaria, ya kasance shine limamin masallaci na ABU Zaria, sannan kuma shugaban MSS na ƙasashen waje, wanda wannan matsayi da wannan mukami jahili na san dai ba za su bashi ba, za su duba alimi ne su bashi wannan matsayi. Sannan abu na gaba shine Zakzaky ya yi karatu a hannun malamai mabambanta, daga ciki akwai malamai irin su Kamal Haidari, Sheikh Tabatabai da sauransu, wato na Iran. Sannan ya yi karatu a garuruwan Najeriya, misali cikin garin Zaria, irin su wayansu malaman Samadaki da sauran Na'ibi da sauran wayansu malamai wanda ba riƙe sunayensu ba, amma in ta kama za mu zo mu bayani akai. Sannan ya yi karatu a Kano, ya yi karatu kuma a gidan Sheikh Nasiru Kabara. Bayan wannan abun, Sheikh Zakzaky ya fara tafsirin Alƙur'ani mai girma tun wajejen 2000, inda yake tafsirin Alƙur'ani a bainan jama'a, wato yake ma mabiyansa tafsirin Alƙur'ani, wanda Zakzaky ya yi tafsirin Alƙur'ani tun daga suratul Fatihatul Kitab har zuwa suratul Nas sau biyu. A kashi na uku ne na tafsirin Alƙur'ani aka auka masa, aka yi abin da aka yi, wanda wannan abin ya kai ga rasa mabiyansa da 'ya'yansa guda shida. Zakzaky yana koyar da littafin ake kira Nahjul Balaga, wanda yake koyar da littafin tun daga 2009. Wato in ka kwanta za ga cewa Zakzaky ya daɗe yana fafutuka ɓangaren ilimi. Wato tun lokacin da Zakzaky ya fara koyarwa, za mu iya cewa a lokacin Albani bai ma san inda kansa yake ba, ballantana ma har ya ce Zakzaky yana koyarwa ko bai koyarwa. Zakzaky ya kasance a lokacin da yake ABU a 1976 zuwa sama, ya kasance yana koyar da mutane karatuka wanda suka shafi fiqh da littattafai wanda suka shafi muƙawama, wanda yake da alaƙa da 'yan Ikhwan wanda suke masa. Wannan yana nuna cewa maganganun Albani ƙarya ne, domin wakilin 'yan Shi'a garin Kaduna, Muktar Sahabi, wanda aka kashe shi a garin Zaria, a jawabinsa yana cewa Sheikh Zakzaky ya tura su zuwa ƙasar Iran domin su yi karatu. Bayan sun je ana musu karatu, to shi sai zata cewa malamin sa yana musu maƙaddima ne, wato ba makaratu bane yake musu kai tsaye. Wannan yasa ya fara tambaya wai yaushe malamin zai fara musu karatu ne, ya tsaya na ta musu muƙaddima kawai. Sai aka ce ai wannan shine tsantsan karatu da ake yi. Sheikh Muktar Sabi yake cewa to ai su wannan karatun Sheikh Zaki ya koya musu su tun lokacin suna ƙanana. A nan za ka fahimci girma na almajiran Sheikh Zaki da kuma Sheikh Zaki. Daga cikin abubuwan mamaki shine daga cikin malaman da suka koyar da Sheikh Zaki karatu akwai Farfesa Ɗahiru Yahaya, sannan akwai professors da yawa a cikin almajiran Malam Zaki. Duk wannan jahilci ne kawo su cikin da'awun Malam Zaki. Sheikh Yakubu ya Katsina masanin tarihi ne kuma babban malami ya shi, amma duk da haka yake cewa a gun Malam Zaki ya karanci mazhaba Ahlul Bait kuma ya karatu addini mai matuƙar zurfi. Mutane da yawa sun yi karatu a hannun Malam Zakzaky a gidansa ko kuma a wasu makarantu mabambanta. Sheikh Zaki ya gina makarantar da ake kiranta FIC, wato Fodiya Islamic Center. Ya kasance Sheikh Zaki a farko farko yana koyar da ɗalibai ƙananan yara da ma manyan matasa karatun addinin Musulunci wanda suka shafi lugga, nahawu, sarf da kuma fiqh. Duk wannan cikin jahilci ne. Ya kamata kafin ka hukunta mutum ko ka yi magana akan mutum, ka fara bibiyan tarihinsa, kar ka yanke masa hukunci da magana makiyinsa, wanda in mun duba za ga Albani shekaru ba su haɗa da Sheikh Zaki ba, yarinta ba su haɗa da Sheikh Zaki ba, ba su yi makaranta tare da shi ba, bai zauna tare da Sheikh Zaki ba, amma in yana magana sai ka sha kaman shi ne ma yake rafaka ma Sheikh Zaki a duk inda zai je, wahada ya ci amanarsu bayan bai taɓa alaƙa ko wani abu wanda ya shafi na kusanci tare da Sheikh Zaki ba. Wato a taƙaice Albani bai san Sheikh Zaki ba, sanin da ya masa sanin nesa ne, sanin hoto, sanin bidiyo. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.